Sauraron mu, kamar yadda kuke gani, wannan bawan Allah sunan shi Surajo Madawaki, kuma mai unguwa ne a wani ƙauye da ake ce masa Gobirawa a ƙaramar hukumar Faskari. Abin da ya faru shine ranar 19 da wancan wata da ya mutu na Oktoba na shekara ta 2022, akwai wani talakansa, wani wanda ake cewa Yahaya Ɗanbai, ɗan shekara 35, wanda yana gona, yana aiki, yana noma, wani ɗan fashin daji, ɗan ta'adda ya kai mishi hari a cikin gona. Kuma abin da ya faru shine Allah ya ba shi nasara, ya fi ƙarfin wannan ɗan ta'adda, ya ɗauke shi, ya buga shi da ƙasa, ya ƙwace wannan bindiga. A taƙaice suka yi kokowa har ya samu ya kashe wannan ɗan ta'adda. Kuma kamar yadda kullum muke faɗa cewa idan an ga abu, a je wurin masu unguwanni, a je wurin 'yan sanda, a je wurin alƙalai, a kai rahoto. Ƙauyensu babu 'yan sanda, amma ya san yana da gwamnati. Gwamnatinsa shine mai unguwa. Ya ɗauki bindiga ya tafi da ita gidan mai unguwa, Malam Sirajo, gashi a nan. Ya mishi bindiga, ya ce to ga abin da ya faru, ɓarawo ya kai masa hari a cikin gona, kuma Allah ya ba shi nasara, amma ya samo wannan bindiga. Malam Surajo maimakon ya ɗauki wannan bindiga ya nemi 'yan sanda ko sojoji da suke a wannan area ya ba su wannan, ko ya buga waya ma, sai ya ɗauki waya sai ya kirawo 'yan ta'adda. Ya kirawo wani kasurgumin ɓarawo wanda ake cewa Hamisu. Hamisu ya zo, akwai wanda ya fara kira da farko, wanda ya zo ya ga gawar wannan ɓarawo ya ce ba nashi ba ne, amma bara ya kirawo wani wata daba. Aka kirawo Hamisu, Hamisu ya zo ya gani, kuma suka zo a kan babur, inda dama shi ya kulle wannan manomi a gidan shi. Ka zo ya danƙa musu wannan manomi, suka fita da shi bayan gari, suka harbe shi, suka karɓi bindigarsu. Daga nan suka kewaye gari suka ce to, tunda wannan ɗan gari ne ya kashe musu ɗan uwa, mutanen garin nan sai sun biya kuɗin fansa naira miliyan 10, in ba haka ba za su zo su kashe kowa a cikin garin. Ka samu rahoto, muka yi ta ƙoƙari a nemo Malam Sirajo. Malam Sirajo ya gudu, ba a kama shi ba. Muka baza komanmu, kuma Allah ya ba mu nasara, yanzu gashi ya zo hannu. Malam Sirajo, ka matso kusa ka yi bayani, ya sunanka?
Sirajo Madawaki.
Shekara ka nawa? To, a ina kake da zama?
A ƙauyen Gobirawa.
Me matsayinka? Me ya faru akan maganar Ɗanbai?
Ranka ya daɗe, abun da ka faruwa shi dai wannan talakan nan daji ya je gina sayi. Saboda sana'a shi kenan domin Allah, ba gona abin ya faru ba. Ya je gina sayi sai suka haɗu da wannan ɗan Hilani. To, da suka haɗu, ya zo zai yi kidnapping ɗin shi, ya yi mai attack da bindiga. Allah ya taimaka ya yi ƙoƙarin ƙwace bindigar nan a hannunsa. Da ya ƙwace sai ya kashe shi, ya wuce ki da bindiga. Akwai wani yaro wanda a bakin bandar ɗin dajin, akwai wani yaro ɗan garinmu wanda shi yana aiki kusa ga wurin. Gonarsu da an tsallako ƙorama sai a shigo karkara, saboda muna da bandar ga daji. Sai ya ce mai, "Yahaya, ina ka hito da bindigar nan?" Ya ce, "Wallahi Allah ya taimake ni, wani ɗan Hilani ne mun kai rigima da shi, amma Allah ya sa na buge shi." Sai ya ce, "To yanzu shawara, tun da daga ni sai kai sai Allah, idan ka san ka kashe shi ka gaya mu je mu ɓoye bindigar nan. Allah shi an jima muna iya tunkara mai unguwa mu yi mai bayani, saboda ka ga dai yanzu ba ta hito nan tunda ana tare da mutanen nan ko da yaushe cikin gari. Sun hi ƙarfin mu, misali su ka leading ɗin karkarar nan." To, ni misalin ƙarfe 5:30 magana ta isko ni. An ka same ni da maganar nan. Shi kenan sai wannan bawan Allah ya zo. A taƙaice dai mutanen karkara masu aikin waken soya duk sun gane riƙe da bindigar nan. Sun ka ce, "Yahaya, bai kamata ka je da bindigar nan ba, saboda ga 'yan ta'adda cikin gari yanzu." To, ka san mutanenmu, da ya zo da ita sai bai ƙaraso da ita ba cikin gari, sai ya samu bakin gari sai ya ɓoye bindiga. Da ya ɓoye bindiga a bakin gari, Shi kenan sai akwai Ali Buhari sai ya zo ya gaya ma, akwai kuma Isha'u Sarkin Fawa, sai ya ce man ya yi faɗa da wani ɗan Hilani amma ya cije shi. To ya zo ya gaya mun, suka gaya mun, sai ni ce to yanzu Allah ya kyauta. Ba dai wata matsala, iya abun da ka faruwa kenan suka ce. To sai ga matsalar ta biyo baya, kawai sai ga Hilani sun taho a cikin gari. Saboda magana ta riga ta bayyana cikin gari. Sun ka zo suka ce ina mai unguwa, ni ce gani. Suka nemo wannan bawan Allah har ƙofar gidansu. Tsakanina da Allah ranka ya daɗe. Sun ka tasa mu tare da shi. Mun ka je bakin daji suka yi aranji ɗinmu gaba ɗaya. Akwai ɗan ɗan mai gari da yake shi ma dawakin da ka ji ina faɗi yayana ne. To da suka tasa mu gaba ɗaya suka ce to yanzu ina bindiga. Ya kashe ke musu yaro ya ɗauko bindiga. Suka je su ya gwadi bindiga ya miƙa musu da hannunsu, amma ni gabana aka bayar. Tsakanina da Allah gabana aka bayar. Amma ni ba an shi bindiga na ba su. Wallahi tallahi ranka ya daɗe. Ka ji abun da ka faru. To amma abun
Abinda rahoto ya zo mana ya Malam Surajo, kai ka tsare yaron nan a gidanka, sannan ka buga waya, yauwa ka buga waya.
ai ban kai ƙarshen bayani ba ran. Ban kai ƙarshen bayani ba, ai ina ta hiran kai.
In kuma ba haka ba, me yasa ka gudu ake ta neman ka sai yanzu aka kama ka?
Wallahi ban gudu ba.
Ka gudu mana tun daga 11 ga watan Oktoba.
Abun da ka faruwa abu
Sai aka ji nan mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tara jami'ansa, ba ma wannan na yanzu ba wancan, ya ce duk inda kake a kamo ka a live ko a raye ko a mace, saboda ka gudu.
to ni ranka ya daɗe.
Kuma yanzu mu muka san irin hidimar da aka yi aka samu aka kamo ka, amma yanzu ka zo kana yin ƙarya.
To yanzu wallahi tallahi ranka ya daɗe abun da ka faruwa. Shi sarki shi ya kira ni, sakataren sarki ya ce mun to in zo in yi bayanin abun da ka faruwa. Ni ce ranka ya daɗe yanzu gashi bawan Allah nan sun isko shi mutanen gari sun tsare. Sun ce zai ja musu bala'i. Tsakanina da Allah da Annabi ka ji abun da aka yi ranka ya daɗe.
Amma magana rufe yaro kace kana zuwa kan wannan bayani, to sai kai mu bayanin yadda aka yi ka rufe yaro.
Eh to ai maganan ne da mutanen gari sun tsare shi. Da sun ka tsare shi sun ka afko
O ba kai ka tsare
Oho, ga gaskiyar nan za ta fito.
mutanen garin.
ba kai ka tsare shi ba kenan.
Wallahi ba ni na tsare shi ba ranka ya daɗe. In ka yarda.
Ci gaba.
Da sun ka afko cikin garin sun ka tahi da shi an ka kashe shi. Ni kuma abun da ka faruwa lokacin mutane sun tarwace. Ni kira ne ƙoƙarin ni kira mai garin mu ni ce mai ga abun da ka faruwa, amma misali isha'i bayan sun dawo gano kashe ɗan uwansu. Ni ce mai to ranka ya daɗe ga bala'in da ya same ni. Gashi kuma yanzu cikin dare ne. Dare ya riga ya yi. Ya ce mun to yanzu ya an kai, ni ce mai to ka dai ji halin da muke ciki yanzu. Ya ce mun to kamin sahiya ta waye su 'yan ta'adda sun riga sun kewaye garin kuma sun hana kowa a hita da shi. Shi wannan bawan Allah. Sahiya ta waye sun ka zo suka kewaye gari suka kama ɓalle shaguna suka ebi kaya, sannan suka je da shi suka kashe. Suka aza taron miliyan 10. An kira ni an ce in zo in yi jawabi in faɗa musu abun da ka faru. Ni ce musu a in samu dattawan da na kamata na gari.
Wa ya kira ka?
Su nan 'yan sanda sun kira ni, ɗan Juma ya kira ni. Ya ce mai in zo da wa'anda na dace. Sakataren sarki ma ya kira ni ya ce in zo da wa'anda na dace. Dattawan gari su yi bayani.
Abu da ya faru baka da lambar DPO.
Wallahi tallahi ranka ya daɗe.
Mai garin ka ba shi da lambar DPO. Duk garin ku nan duk ba wanda yake magana da 'yan sanda.
Mai gari ai na faɗa mai ni haƙƙina na DP na faɗa ma shi mai gari.
Ka ruga da gudu da ya zo aka zo da shi da bindiga. Ka ɗauke shi kun ruga da gudu da shi police station.
Wallahi ranka ya daɗe ba su bari mun ka gudu. Ni fa
Shin wai labarin da ya tsaya ko uku kawai da shi mai kashewa da shi wancan guda da kai, ya aka yi labarin ya bazu a gari?
su ba da gani sai su abun ya faru. Ya sun riga sun shi ya zo da ita ne riƙe daga daji a bayyane mutane sun san da magana. Shi ne suka taso mu an ka zo ya ba da bindigar ya ɗauki bindigar inda ya ɓoye ta. Ni ina wurin tsakanin da Allah don duk abun da aka yi na san zan isko shi kamar gobe ne. Zan wallahi ina cikin gari ban tai ko ina ba.
Ina magana gudu da aka ce ka gudu?
Tun daga tun daga watan tun daga 11 ga tun daga 11 tun daga 11 ga watan Oktoba, wata guda yanzu.
Muhari kuma gashi yanzu ka ga iba jini lokacin da abun ya faru ina da wata yarinya wadda aka ciwon sikila.
Sai yanzu kai kake aka kama ka tun daga wannan lokacin.
Wallahi ranka ya daɗe ba inda na tafi kuma a yi bincike a binciko gari.
To shikenan, ka je ka zauna, mun gode.
Shikenan.
Class teacher ɗin.